Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, wato Thunder Blowers Online TV. Shiri ne da muke kawo masu riƙe da madahun iko ko wasu waɗanda Allah ya ara wata dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa waɗanda suka jibanci sha'anin harkar tirka-tirkar siyasa, mulki, sha'anin tsaro da kuma abin da ya jibanci al'umma gabaki ɗaya. Yau kamar kullum, idan akwai matsala ko kuma wani abu wanda shi ne yake kan gaba a jihar Zamfara, shine zaɓen nan na cike gurbi na ƙaramar hukumar mulki ta Bakura ɗan majalisa. A kwana 4 ko 5 da suka saura, tirka-tirka da cece kuce ta da baibaye wannan abun. Tun lokacin da jam'iyyar PDP ta ƙaddamar da yaƙin gangamin zaɓen ta a Bakura ranar Asabar, an yi ta samun bayanai masu cin karo da juna. Akwai masu hasashen cewa duk da taron da jam'iyyar PDP ta yi, yana da wahala ɗan takarar jam'iyyar PDP ya iya matching popularity na ɗan takarar jam'iyyar APC, wato shi Bello Ɗan Kande Gamji, la'akari da daɗewar shi a cikin siyasa da kuma gabar da ya yi a cikin Bakura. Wasu suna ganin cewa wannan hange ne mara ma'ana, domin ba maganar ɗan takara ba ce, magana ce ta tafiya da jam'iyya da kuma abin da jam'iyya ta shinhiɗa domin gamsar da al'umma. Yau ɗin nan shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, kamin a shiga zaɓe, ya hito da wasu ƙorafe-ƙorafe inda ke zargin jam'iyyar PDP da yunƙurin tada zaune tsaye, domin a nashi ra'ayi yana ganin jam'iyyar PDP ta karya, cewa ba ta da alamun samun nasara ga zaɓen jam'iyyar PDP a zaɓen cike gurbi a Bakura. Nan Distinguished Senator Hassan Lawal Hassan ya ce magana ce ta kanzon kurege, ai maganar zaɓe su bari a jefa ƙuri'a. Mun samu karɓar bakuncin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Ɗan Fulani, wanda mun daɗe muna zawarcin shi, Allah ya ba mu sa'a shi a yau. Muna karɓar shi a cikin wannan ɗakin a cikin shirinmu na Da Wace Kazo. Shiri ne wanda za mu tattauna da shi domin mu ji nasu bahasi akan shirye-shiryen da suka yi da kuma raddin da za su bai akan zargin da jam'iyyar APC take musu. Mai girma ciyaman, muna maka barka da shigowa wannan ɗaki. Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan shirin tare da abokiyar gabatarwa ta
Aisha Usman Ahmad.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin shirin. Shugaban jam'iyya, mune maka murna da Allah ya kaddari ka ɗare wannan kujerar tun lokacin da Allah ya yi wa shugaban jam'iyyar taku, wato Alhaji Ibrahim Mallaha, wafati. Da fata Allah ya ji kanshi da rahama. Kai kuma Allah ya baka nasara na tahiyar da ita wannan jam'iyyar bisa tsarin da aka aza. Ka zo bisa wannan gaba ta ana cikin turka-turkar zaɓen Bakura. Kamin mu shiga, da ka shigo ya ka tarar da jam'iyyar PDP a matakin jiha?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyyika. Alhamdulillah, alhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Kamar yadda ka sani cewa jam'iyyar PDP tsohuwar jam'iyya ce, amma jaririya ce ga ansa mulki a cikin jihar Zamfara. Bisa wannan tsarin da Allah ya kawo, sanin kowa ne a wannan shekara 2020 ta zo da abubuwa na ban mamaki a duniya gabaki ɗaya, ba ma jihar Zamfara ba.
Gaskiya.
Abubuwa kala-kala wanda al'umma na duniya ba su taɓa ganin irinsu ko a tarihi. A Najeriya, kuma in ce a cikin jihar Zamfara, Allah saukar da ayoyi manya-manya wanda sai mai imani yake gane su. Kai ko mara imani ma ya san Allah saukar da Allah, don ya saukar da aya kuma ya san akwai Allah.
Ƙwarai ku.
Dama in ana jayen mulki, masu jayen mulki Allah na ba su nasara ne don su gane akwai Allah. Waɗanda suke da shi suna cijewa, suna cewa ba su bayarwa, Allah na ƙwacewa da ya gwada musu shi Allah shi gaba da mulki inda su. Jihar Zamfara ta kasance ga hannun waɗancan mutanen masu 'yan jam'iyyar APC aƙalla tsawon shekara 20. Suna juya ta, ɗan lokaci kaɗan ne aka samu wannan akasi kuma ta sake dawo hannunsu. Shekara 20 suna juya ta tun daga 1999 zuwa yau. Allah cikin iko ne, cikin iyawa ta ya gwada musu ikon shi. Sun kasance mun san cewa suna cewa sun tafi Makka sun ma jam'iyyar PDP addu'a ba za ta taɓa kafa gwamnati a cikin jihar Zamfara ba, wanda kuma sun mance cewa Allah na kowa ne, ba nasu ba ne su kaɗai. To Allah nan da suka faɗa ma haka nan ya saukar da aya babba, ya musu zuwa ga tsire, ya ƙwace mulki, ya ba da shi inda ya ga dama ga wanda ya kaso lokacin da ya Kuma inda ba su tunani.
kaso. Kuma inda ba su tunani.
Domin an zo an waye gari ana jayayya, jihar Zamfara ta shiga cikin wani mummunan hali kuma ta hannunsu, wanda da mu 'yan jam'iyyar PDP da 'yan jam'iyyar tasu wa'anda adda hankali da mutanen jihar Zamfara gabaki ɗaya da mutanen Najeriya gaba ɗaya da duk wanda a cikin duniya wanda kallon jihar Zamfara yana mata fata alheri, yana roƙon Allah ka yi ma wannan jiha mafita.
Domin ta shiga rudu, ta shiga tashi hankali da bala'i wanda ba a taɓa ganin irin shi ko a tarihi. An zubar da rayukan al'umma, an ɗaiɗaita al'umma, an haɗa mutane faɗa wanda ba da dalili, wanda kusan musabbabin fara wannan fitina ta jihar Zamfara, wannan gwamnan shi ya asasa wannan fitina.
Shi tsohon gwamnati.
Bisa ga nashi tunane ko kuma wani abu da ya ci a can ga zuciya ta, Allahu alamu, domin shi ya kawo fara ba 'yan sa kai dama su tafi duk wanda sun hanga cewa barawo ne su ɗauki doka da hannunsu, wanda mu mutu ganin haka nan ba. Wannan abin shi ya fara kawo ba ka ɗauka jahili kawai ka ce mai tahi ya ɗauki doka da hannu. In ya ga mutum, misali ba kawai yanzu in bai shiri da ɗan wani na ya mai kazahi. Don haka ake hukuma. Babu wata al'ummar ka taya babu hukuma. Menene wani 'yan sanda? Menene wani SS? Menene wani sojoji?
Gaskiya.
Kai gwamna ka zo ka kirkira su 'yan sa kai, ka ce duk wa'annan masu iya ba don naka ra'ayi, don taka buƙata, a tahi duk inda aka barawo a kama a kashe. To sun ta sun tono fitina, sun ɗauki mutane suna kashe Fulani, ana sace shanunsu, ana abubuwa, ana fitina, wanda an ƙirƙira wannan abun. Su ma Fulani nan sun zo sun ɗauki wushi, sun ɗauki makamai, abu ya zama yaƙi wanda bai taruwa, wanda har yanzu ana kan tara-tara akan matsalar nan domin a kashe wannan fitina. Wannan shi kowa sani, duniya ta san shi a har bindigogi ce zai ba su, federal government ta hana shi. Mu duk ban mance ba, ko federal government bata mance, mutane da su mance ba. Shi ne ya kirkiro wannan sa kai a cikin jihar Zamfara. Billahi allazi la ilaha illa fitina shi ya kawo ta. Shi ne ya wuce.
Zargi ne ko ka tabbatar da shi?
Abin da duniya ta sani, akwai evidences. Mutum da an taɓa zuwa an kashe mutum 250 a mulkin shi a nan yan Galadima. Wannan daren wani sake kawo jirgin ta America, gwamnati na zuwa su mishi abun jaje, kawai sai a iske a cewa ta America mutum 250, da ko akwai an kashe 250, ai bai kamata kamar jihar ba. Akwai abubuwa a yanzu da lokaci ba zai ban dama in faɗe su nan ba, don ba hurumin su bayyana.
Na maybe za mu samu lokaci ke bance mai wannan hira. Ya katar da jam'iyyar PDP, la'akari da irin yadda shi marigayi Ibrahim Mallaha ya mulke ta cikin haɗin kai, aka miƙa maka ita, ya kataras kuma wani tsari ka aza?
To alhamdulillah, kamar da cewa jaririya ce ga mulki amma tsohuwar jam'iyya ce. Mai girma Ibrahim Malla, Allah ya kanshin rahama, Allah ka sa huta, Allah ba mu ikon da bayan shi. Ya yi ƙoƙarin shi, domin ka san da aka samu wannan mulki, Allah ba da shi ta hanyar da bai taɓa ba kowa ba. Su sun yi tsaye sun ca jayayya da Allah, sun ta shari'a ɗaya, sun ta shari'a biyu, sun ta shari'a uku, an ta har biyar, har shidda, har bakwai, har takwas. Allah ya gwada musu iko ne. Wannan abin ya ɗan kawo turka-turka, hana jihar Zamfara ta motsa, domin su ba ci gaban jihar Zamfara ba ne gaban su. Su har gobe ganin suke mulki da suke yi, wannan mulki kamar mulki suke har su ne ke shugabanci, wanda ko ba haka al'amarin na yake ba. Mai girma Ibrahim Allah ya ƙoƙarin shi, ya yi abin da yake yi, amma bai karasa ba. Cikin yawa Allah, bakin inda Allah kadin rayuwar shi ta tsaya ta tsaya, kuma Allah cikin iko ne, cikin yawa ta ya ɗauko ni ya bani wannan jagoranci a wannan lokaci. A kamin wannan lokacin an bani jagorancin jam'iyyar PDP ta Gusau Local Government. Wannan tsarin Allah ne don kahin ya kai ga wani matsayi, don na nemi ciyaman na local government, kowa ya sani, kuma ko wani ɗauko a bashi ciyaman local government ana bashi. Amma iya Allah, sai Allah ya sa aka ban ciyaman na party, ni runguma hannu biyu, don na san Allah bai kuskure. Abinda Allah ba ka rungume shi, Allah zai maka sakaya. Kuma ne yi aiki tukuru wanda na san duka kun sani, kai ma ka taɓa ƙoƙarin kai hira da ni, duka duniya ta gani na yi aiki tukuru domin gana na haɗa kan jam'iyyar PDP a yankin Gusau Local Government. Kuma na yi abu na a zo a gani don an yaba man. Wannan shi ya zama sanadiyyar ganin cewa to na ɗauko wannan a bani ko da zan kwatanta wannan a jiha. To ina tabbata maka da izinin Allah ta'ala zan ɗora ga inda mai girma Ibrahim Allah ya tsaya, kuma zan inganta tafiyar nan da iyawa Allah da yadda Allah za mu kawo canji a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, wanda dukkan jihohi sai sun sai koyi da Allah su.
Yi tambayi ki sai mu.
Allah ya taimake ka. Wani tsare-tsare ka fito da su domin raya jam'iyyar PDP a jihar Zamfara?
Tsare-tsaren da na hito da su, na faro su tun daga local government inda da baro, domin na san cewa ciwon dan jam'iyya dukkan daga runwa yake hitowa. Ana zuwa a yi siyasa a ƙare, a waye gari kawai sai mun talaka ya tura mota ta rubuta mashi da haƙi. Don haka mun ɗauko hanyoyi wanda za mu zo mu tantance mutanen da suke kula da wanda ake ba haƙƙin runhuna. Mun san cewa akwai wasu akalla sun kai 40. Mun ɗauko hanyoyi na tantance su, mu ɗauki data su, mu sa su a software, mu tabbatar cewa su sun san suna kusa ga gwamnati, ko gwamnati ta san su, ta san suna kusa gare ta, kuma ta san su ne suke taimakon ta ci zaɓe. Wannan shine babban ciwon ɗan jam'iyya kowane iri ne. To mun ɗauko wannan hanyoyi, kuma ina tabbatar maki za mu ɗauka kowace lokacin game a jihar Zamfara.
Ko da ko aiki zai kai mu tsawon shekara ɗaya, za mu tabbatar mu ɓata lokacinmu, mu sa dukiyar mu, mu tabbatar cewa mu yi wannan domin ɗan jam'iyya ya san yana kusa gwamnati, gwamnati san cewa ɗan jam'iyya wannan nata ne, kuma taimakon da za ta yi za ta fara shi daga ruwan bi izinin Allah ta'ala.
Mai girma chairman, kamar shigowar ka, in akwai korafin da 'yan tsohuwar PDP suke yi shine kamar suna ganin bayan an ci zaɓe gwamnatin nan ta hiba da ƙarfi wajen accommodating 'yan wanka, akasin waɗanda aka yi wahalar da su tun 99. Wannan korafi ne wanda da dama wasu su ana ganin suna ganin ba su da gamsuwa. Yanzu da ka shigo, wani ƙoƙari kake yi na ganin cewa kila ka yi ƙoƙarin jawo hankalin gwamnati an yi accommodating waɗannan da kuka yi wahalar nan da su tun babu gwamnati?
Alhamdulillah, wannan ka san kowa tunanin shi. Mai girma gwamna Allah ne ya kawo shi bisa tsarin Allah, kuma duk wanda haka Allah ya kawo to Allah ya tabbatar zai iya. Sai dai in shi ya kawo wani abu daga tsakiya, to da ƙarshe zai gani ƙarshen shan ƙwarya ta. Amma yana tabbata maka zuwan da mai girma gwamna yi a wannan tsari, lallai ya buɗe ƙofa ce duk wanda a ɗan wata jam'iyya ya shigo ya ba da goyon baya domin a gina jihar Zamfara. Ba magana siyasa ba ce, magana halin jihar Zamfara take ce ne. Duk wanda ka yi tsakanin shi Allah yana kishin jihar Zamfara, dan jihar Zamfara ne, to ya baro inda yake zo ya shigo wannan fati, ya kawo shawarar shi, ya kawo gudunmuwar shi, a tayi tare da shi don mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shine adalcin da shugaba ya kamata ya idan Allah ba shi mulki. Ba ya ware kan shi bai cewa an ga ba nawa ba ne, an ga nawa ne. Sauran yan jam'iyyar mu na PDP ba su fahimci abin da mai girma gwamna Kano ba. Mai girma gwamna yana kada ku taɓa tunanin cewa ya mance da su. Misali zan ba da ni kaina.
Gaskiya.
Babu wanda ya kusa ga mai girma gwamna ko dan shi ne ya haifa iri na.
Ƙwarai ku.
Da ni a gina ta yagga ba wanda san halayen shi da biyon shi iri na.
Kai dan cikin
mai zama shi na amana da shi. Amma ina tabbata maka sai da aka shekara ɗai da kusan wata da watanni har zuwa ga lokacin me kanka an bani.
Ko mukami baka.
Da ne hankuri me ya faru? To mai girma gwamna bai mance da kowa ba, ya san kowa kuma ya san matakin kowa. Abunda muke roƙo dama mutane su yi hankuri. A yanzu ai sun gane cewa lalle bai mance da su ba. Wa iya wannan zuwan kawai ne yanzu ba sai aka wannan ce ta ba wanda ka gani cewa an mance da shi. Suna nan ko na ba da sunayen wasu, wancan satin na ba da sunayen wasu, kuma muna nan za mu shigar da su. Kuma ya faɗa ma abin da sa kawo ni matasan jihar Zamfara maza da mata da dattawa da duk kowa da kowa, bi izinin Allah ta'ala za mu zo da hanyoyin da ba za mu mance da kowa ba. Amma sai an yi hankuri domin shi a rabon irin wannan al'amura kaɗan kaɗan yake ta
To shugaban jam'iyyar APC a yau ya zargi cewa kun karya ba ku iya cin zaɓe a Bakura, shi yasa kuke yunkurin haddasa tanzoma don a hargitsa zaɓen ku yi maguɗin zaɓe. Ya zargi cewa wani daga cikin tahiyar kuma ya ɗauko 'yan ta'adda sama ga ƙwara 1000 masu makamai ya kawo su a cikin Zamfara. Me a gaskiya wannan zargin? Shin gaskiya ne kun karya ba ku iya cin zaɓen Bakura?
To ai wanga labari ne. Ai wato ka san ita wata tsohon jam'iyyar da ka gani ba ta da aiki sai farfagandar ƙarya. Da za a jera su ga baki ɗaya ga layi, a ɗauko mu shugabannin mutum mai girma gwamna a jera, billahi lazi la ilaha illallah, ko mahaukaci diba ya san wanda ya ta'adda, ya san wanda yan ta'adda, ya san wanda ba yan ta'adda ba. Don ga huska ma in ka kalla ka san ɗan ta'adda.
To.
A cikin su su kansu akwai wanda har yanzu suna cases wa'anda case ɗin bai gogowa. Ban ma san dalilin da yasa jami'an tsaro suka ƙyale su ba. Wa'anda sun an kama sun raba bindigogi, an kama sun ɗaiɗaita al'umma, akwai evidences da yawa, amma suna nan suna yawon ƙyale su.
To amma ka san sun yi zargin cewa cin zarafi ne kuke yi.
Wannan Labari ba mu ba kama ba, kayan mu suna cikin mulkin su an kama wasu daga cikin su.
Kuna kama musu 'yan jam'iyya.
Duniya da ta sani. Kuma cases ɗin suna nan aje.
Yanzu nan ga jawabin shi ya ce duk kuna kama 'yan jam'iyyar su kuna ɗaure.
Labari ne ka bayarwa. Wannan labari ne ke ba maganar zaɓen Bakura. Da mu da su, duk wanda ka ƙoƙarin tada hidan ana domin ya kawo tashin hankali don a ci zarafin al'umma, Allah ka tura mai asiri.
Kayi wannan ikirarin.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, su adda wannan hali, su adda wannan ɗabi'a. Mu ba 'yan ta'adda ba ne, jam'iyyar PDP ba 'yan ta'adda ba ne. Kuma kowa ga taron da muka yi shekaran jiya wanda ni ne jagorance shi, mai girma gwamna bai je wurin nan ba. Mun tara mutane bila adadin, an yi to an yi buki, an yi komi, an dawo, ko faci wani bai yi ba. Ko kaji wanda hito ci an ci zarafi ne? Babu. Amma wannan farfagandar da yake yi ta banza ce yake yi. Ya bari a hito wajen daga a je a aza akwati. Ni na san mutanen jihar Zamfara da mutanen Bakura ake magana yanzu. Wallahi babu mai fata, ba wanda zai fata wacce wata da ta wuce ta dawo, don sun sa abin ta asasa musu. A aji akwatin kawai aka wuce abin mutane, billahi allazi la ilaha illa huwa, in Allah so yarda ina tabbatar maka muke dan sala ko mutane ba za su yi fatar dawa da wancan mulki, don sun waye gari ba su cin kasuwan ne, ba su kwana gidajensu.
Kowa ya san halin da ake ciki, har kai da kawai hirar. Amma yau ko makiyin Allah ya san an samu kashi 80% na tsaro, don ciwo shi ka shiga gaba ɗaya, lahiya a hankali a hankali take shiga. Mai girma gwamna kullun ya za a yi a kawo zaman lahiya cikin jihar Zamfara ke, ya za a yi? Ai shi yasa ce ko su su shigo in gaskiya ne. Ai ba ya ce su shigo don to magana party aka, ina magana jihar ka da jama'a ka, in gaskiya ne su taho su ba da gudunmuwar da za su bayarwa a ce jihar Zamfara gaba.
In lokacin siyasa
In lokacin siyasa sai ka ware da siyasar ka, amma wannan magana suke da banza ne.
To wai na gaskiya cewa wai dan takarar ku na PDP bai iya majin nasu, saboda in kai magana Bakura, kai magana dan Kande is final.
To wani magana wani Labari ne suka kawo.
Su ga nasu ra'ayi.
Wa zai ɗauki wannan dattijo ya aje matashi? Matasa su da tahiya. Sannan shi ya buga ya sauke kayan kasuwa ya kasa ya sai an inda ya tsaya. Wanda matashi ne ka zuwa nan saman kai ne sai ya sauke su.
Amma hajar tashi ba.
Bai an ga hajar shi ba balle a judgment din shi. Amma muna da yaƙinin cewa matasa su ne ƙashin bayan waƙa tahiya. Kuma a duniya kan yanzu matasa suke shugabanci, su ne san ciwon da ke damun yan wasu matasa da mata da maza ba da dattawa. Kuma ya tabbatar maka bi izinin Allah ta'ala wannan yaron zai kawo canjin da ba ta a cikin yankin Bakura ba. Kuma mutanen Bakura ba za su tayi ɗauko don shi ɗanka da sun kulli ne an ƙare layi ne. In kuma wani abu ne gitta babu fata, amma dai ba za yi nasarar da ba zai kawo nasarar da wani yaron zai kawo bi izinin Allah ta'ala. Taron da mun ka aika gani ai masoyan shi ne na zo ne.
To yanzu akwai wani rikici a ƙasa.
Kawo shi.
Za ku ruhe zaɓen ku ranar Alhamis. Za su ruhe ranar Alhamis. Kuma su sun ce da gangan kuka sa Alhamis don ɗaya ku tada hitina, don sun riga rubuta ma jami'an tsaro closing campaign ɗin su ranar Alhamis. Sannan yanzu suna kirarin suna son su ga yadda za ku hana gwamna biyar direwa Bakura da campaign team ɗin da aka sako daga uwar jam'iyya don ɗaya kuna da gwamnati.
To wallahi bari faɗa ma, billahi allazi la ilaha illa babu wani gwamnan Najeriya zai zo cikin jihar Zamfara ta mana da hankali, ba za mu yi wannan ba. Jihar Zamfara babu shi wallahi.
Uwar jam'iyya wata
Magana uwar jam'iyya ita da jihar Zamfara, mai girma gwamna da jihar Zamfara, PDP a jihar Zamfara, babu wanda za mu bari ya zo cikin jihar mai ta mana da hankali. In so jama'a kana da wata wani gwamna ya zo jihar ka, zo jama'a ka daga ɗan ka na jihar ka, ka bari ƙarshen ka. Ya za ka je ka yau gayyo wasu gwamnoni don a zo a ta'addanci cikin jihar ka in kana da hankali?
Ciyaman, demokradiyya ake ga Ba ku barin kowa.
Demokradiyya ce. Ai ba zai yi ba ne, muna faɗa maka gaskiya ne. Idan dai za su zo siyasa ne ta kwanci hankali lumana, su bi ka'idodin hukuma, su kai takardun su in an ba su dama su yi kuma cikin hankali. Amma wai a zo a shirya wasu mutane a babu ta'addanci tashi hankali jihar Zamfara, wallahi ba za mu yadda ba.
To gwamnoni na zuwa su yi ta'addanci?
Amma ya faɗa maka, to don in so da ƙarfi ba election na Bakura, dan majalisar Bakura ka zo ta gwamnati in kai kana da kishin jihar ka, ina jama'a kana jihar Zamfara ka ce kana da su cewa sun kai babu da mutane, su wanda mutane ya tattara mutane shi wani wata ga mai zo su Bakura yan haka ne, ba sai ya ce ya ga wata jiha ba, ba zaɓen jiha ba ne za a yi. Ina faɗa ma.
Na so nuna ma duniya ƙarfin da
Ba wannan ƙarfi alaji, wallahi wanga abun Allah ma ya gama wanga zaɓen.
To.
Duk yadda ya ka tunani ko suka tunani su kawo tunaki tashin hankali a jihar Zamfara cikin yan uwansu dangin su, wallahi mu mun roki Allah, Allah ba zai bari ba. Kuma mu za mu iya ƙoƙarin mu tsakanin mu da Allah a gwamnatance bisa ga tsarin doka, mu kare rayukan al'umma, mu kare tsaron mu, mu kare jihar mu, mu tabbata an zaɓen nan lahiya ni lahiya an kare shi lahiya, ko kin kaso ba za a kashe ba.
To yanzu idan aka zo Alhamis ya za ta kaya?
Wannan wannan magana hukuma ce, sun yi karya cewa sun kai hukuma takarda, mu mun kai za su kai takarda.
Ku hito su Kuma yanzu cikin cikin kwamitin su akwai ministan 'yan sanda.
Kuma Duk wannan nika ce ba ita hukuma ta san abin take. Da mu da su, hukuma ta san cewa wa ya riga wani. Wannan ma ba amsa ta bace. Amma mun san cewa mun riga su, kuma za mu je mu taron mu lahiya, kuma za mu kare shi lahiya.
To, masu kallon mu, za mu je akala wannan tattaunawa. Muna fatar kwana ɗaya ko biyu bayan an kammala zaɓe mu sake samun damar zauna da ciyaman domin hoshin bakin sakamakon yadda zaɓen Bakura ya kasance.
To masha Allah.
Kun dai ji bayanan da ya yi kuma da irin ƙwarin gwiwar da yake baiwa magoya bayan jam'iyyar PDP da yaƙini da yake kyautata ma Ubangiji cewa za su ci zaɓen Bakura. A madadin shi shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Dan Fulani, muna godiya da ka ba mu dama muka naɗi ɗaya ko biyu cikin bayananka domin amfanin al'ummar jihar Zamfara. A madadin ni kaina Anas Sani Anka da kuma abokiyar gabatarwa ta nake ce muku ma'asala.
Aisha Usman.